Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu gabatar muku da wani ɓangare na hirar da aka yi da Sanata Rufai Hanga game da ƙudurin da ya kai majalisa na wato a gyara wato abin da ya shafi dokar ba wa gwamnoni 'yancin riƙe kuɗaɗen ƙananan hukumomi domin yin ayyuka a inda suke ganin ya dace. Wanda wannan ya faro tun daga lokacin tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, daga jihar Kano ya fantsama ya je mafi yawan jihohin Najeriya. Wanda a binciken da wato shugaba Buhari ya gabatar a lokacin da yake mulki, kusan a ƙananan hukumomi gaba ɗaya da ake da su a Najeriya, ƙananan hukumomi 20 ne kaɗai suke iya yin zaɓe, suka yi zaɓe suka naɗa shugabannin ƙananan hukumomi zaɓaɓɓu. Duk sauran naɗi ne. Sun yi haka ne domin su ci gaba da riƙe kuɗaɗen ƙananan hukumomi waɗanda aka bawa aka naɗa, sai yadda aka yi da su sun zama 'yan jeka na yi ka. A ƙarshe mun ga yadda ta taho ta taso game da wato batun ba wa ƙananan hukumomi 'yancin su su riƙa cin gashin kansu tun lokacin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Buhari. A wannan gwamnatin kes ɗin ya je har kotu, ƙarshe babbar kotun tarayya, kotun koli, ta hana wa gwamnoni, ta haramta musu riƙe kuɗaɗen ƙananan hukumomi, wanda ƙarshe aka ce za a fara aiwatarwa daga lokacin zuwa wani lokaci ƙayyadajje. Hakan ce ta sa jihohi da dama suka fara shirye-shiryen fara yin zaɓe na ƙananan hukumomi domin miƙawa zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukuma ainihin ragamiran na kuɗaɗen wannan ƙaramar hukuma ya aiki kamar yadda aka saba. A cikin wannan hira, a Honorable Senator Rufai Hanga ya tsokaci game da zuwa kwamitin gyaran kundin tsarin mulki ƙudurin samar da 'yan sandan jiha. Ya faɗi hujjojinsa da baya goyon bayan wannan ƙudurin, domin hakan zai ba wa gwamnoni damar su ci gaba da cin karensu babu baka, su zalunci talaka, su danne wanda suke so, su ɗaga wanda suke so.
Ni na kawo cewa ya kamata, ni ne bill ɗin da ya kamata a gyara constitution yadda za a ba wa local government kuɗaɗensu. A wannan abu da Supreme Court ta yi ba shi da ƙarfi, ba shi da hujja, don Supreme Court ba ta kai ƙarfin constitution ba. Amma dai amfani da gwamnati ne da ƙarfin gwamnati aka sa suka yi. Kuma in dai gwamnoni suka bijire suka ce ba su yarda ba, yadda za a iya ba local government nan kuɗin nan ba a ba su ba. Ba kuma abin da zai faru. Ka gane ko? To, ka san kiraye-kiraye sun yawa a ƙasar nan akan constitution ɗinmu. Wani su ce a kuma a rarraba ƙasar nan, a koma irin na da ya zama kashi uku ce, wani su ce ma a rabu, wani su ce kaza. To duk irin abubuwan nan da suka zo sai sa za a yi gyaran constitution yanzu. Kuma an ba da dama duk wanda yake da wani bill ko yake da wani abu da zai iya kawowa ya kawo don a duba a ga ko za a gyara. An kawo wanda suka kawo masu ma'ana mun tace. Ina cikin kwamiti din na gyaran constitution. To an tace masu ma'ana shine aka zo Kano aka zauna aka yi mitin a kansu. Abubuwan da aka san cewa masu ma'ana ne za a yi tattauna a kansu, kuma an fara muhawara tun daga nan. To kamar yanzu misali akwai wannan, ni zan san kai zan faɗi abin da ni na kawo shi. Ni na kawo cewa ya kamata, ni ne bill ɗin da ya kamata a gyara constitution yadda za a ba wa local government kuɗaɗensu. A wannan abu da Supreme Court ta yi ba shi da ƙarfi, ba shi da hujja, don Supreme Court ba ta kai ƙarfin constitution ba. Amma dai amfani da gwamnati ne da ƙarfin gwamnati aka sa suka yi. Kuma in dai gwamnoni suka bijire suka ce ba su yarda ba, yadda za a iya ba local government nan kuɗin nan ba a ba su ba. Ba kuma abin da zai faru. Ka gane ko? To amma dai gwamnoni sun shiru ba su ce komai har yanzu. Amma mu muna so za mu gyara constitution yadda za a baka ba local government kuɗaɗen su, saboda su suka fi kowa kusa da jama'a, kuma ana cikin talauci. In aka ba local government kuɗaɗen su miliyan ɗaruruwa da ake ba local government, da yawa mutanen ƙaramar hukuma ma ba su shigo garin nan ba, za su shigo birni ba, za su zauna ƙaramar hukumar su, su yi kwangilar su, su dan samu assistance ɗin su, su yi abubuwan su. To wannan ni na kawo kuma ya shiga, kuma ai muhawarar da ake ma a nan Kano ya tsallake. Ka samu je ko mu ci gaba da kamun kafa da sauran 'yan majalisa wanda an je ya tsallake. Ba kuma na san za a samu matsala.
Da yake yankinmu nan na arewacin ƙasar nan akwai matsaloli da dama da yake damun mu. Shin a wannan bibiyar da sake duba shi kundin tsarin mulkin ƙasan, kun kalli manyan matsalolin da yake addabar yankin nan ne an shigar da su ko kuma
An kalla da dama. Misali, akwai wata matsala da muke hangowa da mutane waɗansu ba su fahimta ba, na yawa jiha ɗin nan 'yan sandanta. A ce kowace 'yan sanda jiha tana da 'yan sandanta. To.
Shi ma yana ciki. Akwai wanda suka kawo suna so a yi wa 'yan sanda ko su jiha su samu 'yan sanda. Ni ina cikin wanda gaskiya ba mu yadda ba, ina cikin wanda ba ma goyon baya. An yi muhawara mai zafi, wayan suna so, wayan ba su. To wannan har yanzu ba a yanke hukunci kamar yadda aka yanke hukunci akan nawa ba. Amma dai za mu je mu ci gaba da kama kafa da kafin gwiwa da sauran 'yan majalisa, wanda Allah da bana jin za mu yadda wannan ya tsallake wannan maganar 'yan sanda, saboda in aka yi 'yan sanda a kowace jiha, to akwai wani abu da ake cewa police state. To Najeriya za ta zama police state, yadda kawai gwamnati za su yi abin da suka ga dama. Kana gida in gwamna yana jin haushin ka baka jam'iyyar, sai sa ma dukan tsaya ɗauko ka sai ka ce kashi. Kuma yanzu ma kuna gani yadda hukumar zaɓen jiha take wa ƙarƙashin jihohi, ba wanda ba shi ke cinye zaɓensa ba. To a ce kuma suna da 'yan sanda. Kuma yanzu abubuwa suka yi tinjaci ne suka faru mu a nan garin Kano State ɗin yanzu, inda muna da 'yan sandanmu na jiha ba na tarayya ba, akan maganar sarkin nan ma da yanzu an gama yaƙi, da yanzu an harba harba an yaƙi, gari ya hargitse.
To na kai da shekara 64 da samun yancin kan Najeriya, a ya ka kalli yadda gudanar da harkokin mulki ya gudana a da da yanzu, da kuma matakan da za ku ɗauka ganin cewa an samu canji a wannan ƙasa na ba da gudunmawa da shawarwari?
To mulkin da ya fi na yanzu gaskiya. Iyayenmu na da suka mulki ya fi namu. A yanzu mulki da ake yi, fi sabilillahi, kullum kuka muke ba ma jin daɗinsa. Gashi mun ma namu dan arewa ana cewa sai dan arewa ya mulki, ya mulkin mu ji daɗinsa ba, ya ba da mu. Sannan kuma nasu ya zo yana mulki ba ma jin daɗinsa. To kaga ban taɓa ganin, ban taɓa jin an yi kuka da mulkin iyayenmu na da ba, kai ko ba daɗin kaɗan da ta wuce yanzu. Yanzu kamar su Muhammadu Abubakar Rimi, kamar su Kwankwaso suka mulki shekaru da yawa suka wuce, ka taɓa jin an kuka, an ji bambanci, an ce ana bambanci, ana kama karya dan ba ɗan jam'iyyar suka ba ne kai an maka kaza, ko an zo ana cikin masifar talauci da yunwa irin yanzu, ko an kama su da sata irin da ake yanzu? Babu. Don haka kan ma ka haɗa maganar mulkin da da na yanzu.
Sai da wutar lantarki da musamman ana ta koke-koke, kamfanika da dama suna yawan mutuwa a faɗin arewacin Najeriya da jihar Kano. A wani yunkuri za a nan gaba ganin cewa an farfaɗo da wani haka wuta, domin wuta ita ce take inganta harkokin kasuwanci da masana'antu?
To gaskiya da cikin abin da mu 'yan majalisa daga nan arewa muke ƙoƙari mu yunkuri mu ga mun yi, saboda an riga an sha mu kuma mun warke, an cuce mu. Saboda an yanzu kudu ba a wannan kukan. Yanzu in ka je a sun ga inda ake sai da kayan nan, duk wani kwali da kai gani na biskit ko na alawa ko na taliya ko na abu, za a ga an sa daga Lagos ko daga Ogun ko daga Ogun ake yawa. Kamfanukan suna yi garau. Ka an san dalili? Saboda lokacin da Obasanjo mulki su ya ƙarfafa akan haka wutar nan, saboda shi yana da hange, yana da hangen cewa in ba wutar nan ba magana. Mu ma'aikatanmu na Kano 90% sun mutu saboda ba wuta. Kaduna sun mutu, Funtuwa sun mutu, ko ina da muke so arewa ba sun mutu. Amma su can da aka zo za a kawo wuta ta zamani irin samar na zamani ɗin nan, guda shida gwamnati ta iya yi saboda tsada abin. Guda biyar, guda ɗaya aka sa a South South, daga nan ake samun gas, sai aka guda ɗaya can saboda can ake samun gas. Amma guda biyar da a ɓangaren su yayi shi Obasanjo. A Ogun aka yi, a Lagos aka yi, a Ondo. Saboda su komai din suna nan ya tafiya daidai, muku babu, tuna cikin talauci.
Ta godiya muke.
Na gode.
Sai uwa masu kallo, Allah muku rama, hakika waɗannan maganganu na Honorable Rufa'i Sani Hanga maganganu ne masu matuƙar muhimmanci. Idan muka ɗauki janibin abin da ya shafi yin gyara a kundin tsarin mulkin Najeriya game da ba wa gwamnoni 'yanci na su riƙe ƙananan hukumomi, ba shakka wannan in aka kawar da wannan damar, aka hana musu wannan damar, ya zama ba su da 'yanci, to an rufe bakin, ya yake cewa an toshe bakin ɓannar. Idan aka ce yanzu wai kawai kotu ce ta tursasa musu, to fa wata rana ko da sun amince za su iya zuwa su canja kai, ko ma ba a wannan gwamnatin ba, wata sabuwar gwamnati tana iya zuwa su ƙara koma gidan jiya. Kuma duka duk ɗan Najeriya yana da yaƙinin cewa wato riƙe kuɗaɗen ƙananan hukumomi yana daga cikin manya-manyan sababba na faɗawa Najeriya a cikin matsanancin talauci, yawaitar rashin aikin yi, yawaitar matsaloli, lalacewar tituna. Yanzu ka je dukkan jihohin Najeriya, mafi yawa, ba zan ce duka ba, amma mafi yawa, ka je lunguna da saƙo ka gani, zaka je ka tadda tituna sun fashe ba a gyara ba. Zaka je ka tadda wasu guraren magudanan ruwa sun lalace. Dukkan wasu ayyuka waɗanda da ƙananan hukumomi suke yi, yanzu waɗannan ayyukan sun zama tarihi a Najeriya. Kaga an kashe lunguna An dawo ana kwashe kuɗaɗen ƙananan hukumomi, an zo ana yin manyan gadoji da tituna na burga da gasa a cikin gari. Za a nuna ma gari ya haɗu, birni an raya birni, amma sai ka shiga lunguna ko ka je ƙauyuka ka da bala'i. Zai dan ka je ƙananan hukumomi za ka je ka tadda yunwa tana ke ƙasar da mutane. Wannan tun kafin a cire tallafin man fetur. Saboda me? Ƙarancin aikin yi da ƙarancin bawa mutanen wannan ƙaramar hukuma kuɗaɗen su, waɗanda da su ne ciyaman na wannan ƙaramar hukuma zai samu damar yi musu ayyuka. Sai da ta kai ta kawo fa ciyamomi na ƙananan hukumomi sun koma abin tausayi. Kaga mutum a matsayinsa na shugaban ƙaramar hukuma yana fama da wata tsohuwar mota wanda a da lokacin ana ba su haƙuƙuwansu ya fi ƙarfin wannan. Wannan shi kansa kenan, to ya kuma mutanen da zai tallafawa ko ya taimakawa ko a zo masa da wani aiki a ce musu. Saboda haka muna marawa wannan ƙuduri da shi Honorable Senator Rufai Hanga kai majalisa. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da wannan gyara. Idan aka haka an rufe bakin tsanya. Gaba ta biyu daga cikin maganganunsa shine samar da 'yan sandan jiha. Hakika ni ma a nan ina tare da shi, samar da 'yan sandan jiha ba zai zama alfanu ba. Masu so a samar da 'yan sandan jiha suna ganin ta wannan hanyar ne za su iya daƙile matsalolin ta'addanci a Najeriya. Suna da hujjojin cewa misali aka samar da 'yan sandan jiha zai zama da cewa gwamnoni su suke da alhakin ɗaukar 'yan sanda, kaga za su riƙa ɗaukar 'yan jihar su ne kamar yadda suke ɗaukar sauran ma'aikatu. Misali idan ka ɗauko a jihar Kano hukumar Karota, duka wannan hukumar tana ƙarƙashin wa? Gwamnan jihar Kano. Haka zalika in ka je Lagos hukuma makamanciyar wannan, in ka je sauran jihohi. To saboda haka suna so a mayar da wato tsarin ɗaukar aikin ɗan sanda kuma irin tsarin ɗaukar sauran ma'aikata waɗanda wato jiha take ɗauka. To idan aka ba su wannan damar, ba shakka za su mayar da jami'an tsaro karnukan farautar su. Duk ranar da aka sake aka ce an samar da 'yan sandan jiha a social media, mutum ba shi da 'yancin da zai yi wani rubutun tunda za a yi gaba da shi. Haka a siyasance duk wani 'yanci da mutum yake da shi ne fito ya magana, za ka ga ya yi rauni. Saboda haka wannan shawara ce mai matuƙar muhimmanci. Amma game da abin da ya shafi ta'addanci, samar da 'yan sandan jiha ba shine kaɗai abin da zai murƙushe matsalolin ta'addanci ba. Inganta 'yan sandan da ake da su, a ba su cikakken albashi lafiyayye, a ba su albashi wadatacce, a samu musu da makamai lafiyayyu, sannan bibiyar waɗanda suke ɗaukar nauyin ta'addancin. Wannan shine zai kawo ƙarshen waɗannan matsaloli, ba samar da 'yan sandan jiha ba. Babu abin da hakan zai haifar sai sababbin matsaloli, watakila ma ya ƙara adadin yawan maciya amana a cikin jami'an tsaro, duba da kasancewar alfarma za ta riƙa shigowa tsakanin waɗanda aka kafa matsayin aka ɗauka aiki daga cikin 'yan sanda na wannan jiha da su sauran 'yan bindiga, waɗanda kuma dama suna cikin tsarin aiki, za a iya to za su suna da damar za su iya koma jihohinsu. To daga nan gurin wata ɓanna tana iya biyo ba. Da haka wannan shawarwari na Honorable Senator Rufai Hanga sa shawarwari ne masu matuƙar muhimmanci. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.